Al'umma suna ta kiraye-kiraye a gare mu don sun hangi watakila wani abu da za mu iya gabatarwa ko kuma wani gudunmuwa da za mu ba wa gwamnati a ɓangaren ƙaramar hukuma. Hakika wannan kira ya zo kunne na, kuma ina roƙon waɗannan masu kiraye-kiraye da su yi min addu'a da kuma fatan alkhairi. Idan wannan kujera da suke nema na zo na nema, alkhairi ce a gare ni da jam'iyyata da addini na da jihata da ƙaramar hukumata, Allah Ubangiji ya bani. Mu ka san Kwankwasiya umarni ne kuma biyayya ce, ba fitawa muke mai katilan makatulan ba. Babu shakka mutane sun ga watakila da akwai gudunmawa da zan iya barawa ƙaramar hukuma, shi sa suke kiraye-kiraye. Za mu je, za mu zauna, za mu duba kuma za mu yi nazari.
Wannan Bola Tinubu, abin da Buhari ya muku 'yan kudu, ya taimake ku, ya ba ku kayan aiki, ya muku ayyuka, mu ma 'yan arewa
Ya zamana ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa. Amma mu arewa an yanke mu.
Ku rubuta ku ajiye, tenuwa ɗaya zai in ma ya wuce.
Al'ummar jihar Kano, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. A da farko dai ina godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya nuna mana wannan lokaci, kuma ga halin da muka tsinci kanmu a ƙasa baki ɗaya. Ƙasa ta Najeriya ga baki ɗaya a jihohin nan 36 kusan ko'ina ana ƙaddamar da zanga-zanga ta nuna alhini da halin da 'yan ƙasa suke ciki. To babu shakka jihar Kano ma tana ɗaya daga cikin wannan jihohi. Kuma an fito an nuna alhini da rashin jin daɗi da halin da al'umma ƙasa suka samu kai na tsada da kuma tsananin rayuwa. Gwamnatin jihar Kano ta nuna tana tare da al'ummarta, kuma gwamnan jihar Kano ya zo ya karɓi masu zanga-zanga, ya kuma yi alkawari cewar koken da suka kawo insha Allahu zai hau jirgin sama zai je zai kai wa shugaban ƙasa. Kuma kamar ma an sani, ga shugaban ƙasa ya yi jawabi a yau kuma ya nemi a zauna lafiya a kwantar da hankalin mutane. Mu ma kuma ƙarƙashin haka mu al'ummar jihar Kano muna kira a gare su da yadda suke ba wa gwamnatin jihar Kano haɗin kai, a ci gaba da ba da haɗin kai kuma a zauna lafiya, domin babu abin da zai wanzu sai da zaman lafiya. Gwamna ya tausaya wa al'ummar jihar Kano halin da suke ciki na matsin rayuwa kuma ya sani. Wannan dalili ya sa yake ba da tallafi a ɓangaren abinci, shinkafa, masara, gero da dawa, ga takin zamani duk ya ba wa al'ummar jihar Kano, ga tallafi yana yi wa mata da matasa. Saboda haka duka yana daga cikin irin a duba da ida matsatsin rayuwa da ake ciki. Kuma gwamnan mu ko da yaushe a shirye yake ya taimaki al'ummar jihar Kano domin rage musu wannan raɗaɗi. Muna fata al'ummar jihar Kano za su yi ƙoƙari a zauna lafiya, kar su daka ta maƙiyan jihar Kano masu son lalle lalle su yi amfani da rashin zaman lafiyar jihar Kano don cimma wani buri nasu na siyasa. Ina so mutane su gane akwai mutane waɗanda suke so jihar Kano ta shiga wani hali domin su cimma burinsu na siyasa.
Gwamnatin ku ta sanya ranar da za a yi zaɓe na shugabannin ƙananan hukumomi, kuma akan ga mutane na ta kiraye-kiraye a wajenka, musamman a ƙaramar hukumar ku ta Nasarawa. Shin za ka amsa wannan kira ko ya abin yake?
Babu shakka kamar yadda ka faɗa, gwamnatinmu ta jihar Kano mai adalci ta sa ranar 31 ga watan Nuwamba watan 11 domin gudanar da zaɓen ƙananan hukumomi. Kuma alhamdulillahi gwamnanmu mai adalci na tabbatar mai faɗa ne da cikawa, kamar yadda ya ce zai gudanar da zaɓe na adalci. Kuma al'umma suna ta kiraye-kiraye a gare mu don sun hangi watakila wani abu da za mu iya gabatarwa ko kuma wani gudunmuwa da za mu ba wa gwamnati a ɓangaren ƙaramar hukuma. Hakika wannan kira ya zo kunne na, kuma ina roƙon waɗannan masu kiraye-kiraye da su yi min addu'a da kuma fatan alkhairi. Idan wannan kujera da suke nema na zo na nema, alkhairi ce a gare ni da jam'iyyata da addini na da jihata da ƙaramar hukumata, Allah Ubangiji ya bani. Mu ka san Kwankwasiya umarni ne kuma biyayya ce, ba fitawa muke mai katilan makatulan ba. Babu shakka mutane sun ga watakila da akwai gudunmawa da zan iya barawa ƙaramar hukuma, shi sa suke kiraye-kiraye. Za mu je, za mu zauna, za mu duba kuma za mu yi nazari. Allah ya zaɓa mana abin da ya fi alkhairi.
Amma wasu na cewa wai wannan tsari na nuna da kuke yi kamar shi ne yake rage wa dimokuraɗiyya tasiri a tafiyar taku, ba kwa bari a zuwa yi ƙato bayan ƙato.
A ai ka san shi a harkoki na zaɓe, ai doka ma ta yadda inda akwai hanyar da za a yi maslaha a yi. Idan da akwai hanyar da bata samu ta maslaha ba, to sai a je a yi zaɓen ciro. Saboda mu abin da muka yarda da shi shine duk wani ɗan Kwankwasiya ya san tsarin mu, wato tsari ne na biyayya da ladabi da biya da yin abin da ya kamata. Saboda haka idan hali ya kama na a yi a zaɓen fidda gwani din, ai ba za a hana mutane su fita da ra'ayinsu ba. Kuma duk lokacin da ake cewa yau ga wanda jagorori ko a taron maslaha ya fitar, ba hana wani ake je sai katin shiga zaɓe ba, ba wanda aka hana. Idan wanda aka fitar kai baka gamsu ba, za ka iya zuwa ka sai fom ɗinka ka je a tsaida ka tsaya zaɓe da wanda al'umma suka fitar.
Ai ba ai duk wanne yana daga cikin tsari na fitar da ɗan takara.
Wasu na fargaba cewa wai anya ko ba za ku yi abin da jagoran ku ya taɓa yi ba na cewa zai ƙyanƙyashe kwaikwayensa.
To ka san ai mu al'ummar jihar Kano, musamman a ƙaramar hukumar Nasarawa, wato siyasar mu ta balaga ƙwarai da gaske. Kuma ina so in tabbatar maka yadda muka ci zaɓe a jihar Kano a matakin shugaban ƙasa, kowa ya san jihar Kano Kwankwaso ne ya ci ƙuri'ar jihar Kano a takin shugaban ƙasa. A zaɓe na sanatoci a guda uku muka cinye guda biyu. A zaɓe na 'yan majalisar tarayya su 20 ne muka ci guda 16. A ɗan majalisar jiha su 40 ne muka ci 27. To ai kowa ya san, ko ba a gaya maka ba, ka san jam'iyyar NNPP in an zo zaɓuɓɓuka, in Allah ya yarda ba ma maganar magudi, saboda al'ummar jihar Kano NNPP suke yi, Kwankwasiya suke yi. Ballantana ma yanzu da wannan jam'iyya ta APC ta ɓata wa mutane rai, yunwa iri-iri da tsadar rayuwa da abubuwa, waye zai je zaɓi jam'iyyar APC?
Cewa suke wai kuma ai zaɓen naku da kuke tutiya da shi da ƙuri'un bogi kuka wuce.
A'a, mu ai kowa ya sani Injiniya Abba Kabir Yusuf da mu aka yi zaɓe muna PDP a shekarar 2019. Ai nan ma mun kada Ganduje, aka je aka yi mana wakacika tashi. A waccan gwamnati ta goyi bayansa, aka rashe, aka bashi, aka kwaci kujera aka bashi. A 2023 mun daɗa ka da shi, ya tsaye da yaransa Nasir Gawuna muka ka da shi. Saboda haka ba wani ƙuri'u da na bogi da muka sa, ba wani abu, zaɓe ne muka ci kuma kotu ta tabbatar. Alhamdulillah, yanzu mulki yana hannun Abba Kabir. Saboda ko Geza Obama in an zo zaɓen ƙananan hukumomi, yadda al'ummar Kano suka bamu yadda a wancan zaɓuɓɓuka da lissafa ma, a ƙananan hukumomi insha Allah al'ummar Kano za su ba mu ƙuri'a.
Cewa suke lokacin da kuke adawa kun ƙalubalance su da cewa sun yi kaza, sun yi kaza. Kuma yanzu gashi kun zo, amma wai kun ɗauko hanyar su, wai kaɗan ya rage ma ku wuce su. Kun ce ba ka gwamnatin 'ya'ya da abokai, amma wai kun zuba. Kun ce ba a can, amma a gwamnatin ku ba a rashawa. Gashi nan ana jin cewa an gano ana zargin an binne can, an binne can. Me za ka ce a kai?
To ai siyasa muke yi, kuma ita siyasa dama ba ta rabo da irin waɗannan abubuwa. Amma dai mu gwamnatin ba irin tasu bace. Injiniya Abba Kabir Yusuf babu ɗansa a matakin gwamnati. Ko advisor babu ɗan a gidan Injiniya Abba Kabir Yusuf a ciki.
Wai amma ai akwai ɗan jagoran ku.
Eh to jagoran mu ɗansa ai dan ya shiga gwamnati ai halal ne, domin ɗan jam'iyya ne kuma ɗan jihar Kano ne, kuma babu wani laifi a constitution na Najeriya ko constitution na jihar Kano da ya hana a rantsar da.
Kun ga wallan ɗan tsohon Gwamna Ganduje sanda ya fito takara.
A ba walle muka gani ba, mun kada shi zaka ce. Ai ya fito takara kuma mun kada shi. Saboda haka ita kamar yadda na gaya ma ne, ita dimokuraɗiyya ai babu abin da ba zai iya faruwa a dimokuraɗiyya ba. Gwamnan ma kansa Gandujan mun kada shi, wanda tana wani ɗansa. To wannan lokaci ina so in gaya wa al'ummar jihar Kano cewar duk wasu abubuwa na shegantaku da ake wa gwamnatinmu ko gwamnanmu ana yi masa ne saboda babu ƙananan hukumomi zaɓaɓɓu. To ina gaya musu, enough is enough. Gwamnatin ƙananan hukumomi za a zo a zuba mana shugabannin ƙananan hukumomi wanda za su yi daidai da abin da su babu a gunda suke yi. Muna so mu gaya musu cewar hawainiyarsu ta kiyaye rawar gwamnanmu. Gwamnanmu ba sa'ansu ba ne, mu ne sa'o'insu, kuma za mu zo. Kuma mun karɓi goron gayyatar da suka turo mana, kuma su jira mu. Su ma ƙananan hukumomi suka riƙe suka zama abin da suka zama, mu ma za a zuba mana shugabannin ƙananan hukumomi wanda za su yi daidai da su. Kuma in Allah yadda daga wannan karan aka zuba shugabannin ƙananan hukumomi ba su baffa ba, wanda suka fi su baffa ma ba su isa su wuce ƙaramin hukuma ba ta na su tafi gurin gwamna.
Wai ana magana cewa akwai 'yan tafiyar ku da su aka yi ratse tun daga 2019 sun sha wahala, amma yanzu kun kasa kula da su. A baya bayan nan ma an ga yadda aka fara yi muku operation tsaman nama har an ɗauke muku Abu Tabule.
Ba haka ba ne, ita gwamnatin an kafa ta ba lokaci ɗaya dama kowa zai shiga ba. Kafin 2019 ma akwai waɗanda aka taho da su tun 1999 ma wasu a cikin tsarin nan. Amma kuma gashi nan har yanzu rakawa ake yi. Akwai wanda tun 2002, tun 2011 dawo dawo ake tare da su. Akwai waɗanda kuma 99 2019 suka shigo. To don haka ita gwamnati ai kowa yaƙi ne in aka tafi. In an zo rabon ganima, wani da safe zai samu ganimarsa, wani sai da rana, wani sai da yamma, wani sai da daddare. Kai wani ma a ganima sai an yi sallah asuba zai samu nasa. A yi haƙuri, gwamnati tana da faɗi, kuma Injiniya Abba Kabir in Allah da shekara 8 zai yi kafin Kwamar Aminu Abdulsalam shi ma ya zo ya ɗora. Kar a yi gajen haƙuri, a yi haƙuri. Idan baka samu ganima ka da safe, watakila da la'asar za ta zo maka, kuma watakila in an baka da safen da rabon la'asar ɗin watakila shine ya fi maka. Saboda haka ina ba wa mutane haƙuri, akwai wannan, amma ina so mutane su yi haƙuri cewar rabon ganima na yaƙi in an yi shi ba lokaci ɗaya ake gama ba. Kuma kowa ya san gwamnati tana da faɗi, kuma bawan Allah nan Injiniya Abba Kabir Yusuf an sha wahala wajen shari'a. Sannan kuma yanzu ga wannan tarnaƙi da ake taimana a jihar Kano.
Burin fa mutanen nan makiyan jihar Kano yau a samu wata gaba a ce Kano ba a zaman lafiya domin a yi wani abu wanda burin zai cika. Ina son mutane su gane wannan. A bawa Injiniya Abba Kabir haɗin kai kuma a bashi dama. Duk wanda ya bauta wa wannan tafiya ta mu Kwankwasiya, halacci za a yi masa in Allah yadda lokaci dai.
Ana kishin kishin cewa jam'iyyar ta kuma fa a Kano ta Kudu ta dare gida biyu.
A'a, ba wani darewa da ta gida biyu. Ai ta NNPP Kwankwasiya guda ɗaya ce. Kuma neman jiha da Kawu Sumaila ya tafi na gari ko? Na gari.
Diga.
Ai ina ganin cewar ba shi ne ya fara yin wannan abun ba, kuma yana daga cikin aƙida ta mutanen da suke wannan yanki na samun wannan jiha. Saboda haka wani abu ne na daban, wannan ba magana ce ta siyasa ba.
To shi ne aka ce amma an ga Kabiru Alhassan Rurum ya nuna muku yatsa.
To ai siyasa ce. Idan yanzu ya ga ya nuna yatsa saboda alfarmar da aka yi masa, lokaci zai zo da ba zai nuna yatsan ba ko kuma zai yi da na sanin nuna yatsan. Ai ta siyasa dama riga iri-iri ce. Baka ji yanzu na gaya maka ba, mu ma za mu saka riga daidai da waɗanda ake saka mana. A dai ba mu lokaci a ganin Allah yadda. Abin da muke fata shine mutanen Kano a ba gwamnati haɗin kai, a kuma zauna lafiya. In mutum ya mana shegantaka a siyasa, lokacin siyasa zai zo za mu rama. In mutum kuma ya mana kankara, in Allah ya da mu ma a shirye muke da mu masa na itace.
Menene saƙonka na ƙarshe?
Saƙona na ƙarshe shine al'ummar jihar Kano yadda suke bawa Injiniya Abba Kabir Yusuf haɗin kai da zaman lafiya, to su ci gaba da bawa gwamnati haɗin kai, kuma a ci gaba da nuna yakana da sanin ya kamata. Dole sai da zaman lafiya abubuwa suke faruwa na alkhairi. An ce za a yi zanga-zanga, mutane sun tafi suna fashe-fashe suna ɗiban kayan mutane. Wannan ya tashi daga zanga-zanga. Wanda kake ɗiban kayansa shi ma talaka ne, ba ma'aikacin federal government ba ne. Kuma federal government ita ake wannan zanga-zanga. Saboda haka ina kira ga mutanenmu na jihar Kano da Allah hankalin mai dawo jikinmu, saboda akwai makiyan jihar Kano suna na ƙarƙashin ƙasa, suna so su cimma burinsu sakamakon tashin hankalin da za ku yi. Kuma ƙananan hukumominmu, kamar yadda na gaya muku, in Allah ya yarda za mu zo da shugabannin ƙananan hukumomi wanda za su tari match ɗin da ake da za a sa wasan sa nan gaba kaɗan. Ina gaya wa mutane makiyan jihar Kano, ƙananan hukumomi za mu zo da shugabannin ƙananan hukumomi wanda za su yi daidai da irin bayanin da suke sauraro, za mu zo musu da shi in Allah yarda. Amma duk mutumin da yawa NNPP Kwankwasiya kankara, in Allah da za mu masa na itace. Kuma duk mutumin da ya mana siyasa, mu ma lokacin da siyasa za ta zo za mu rama masa, zai gani in Allah yadda. Kowa dai ya san irin butulcin da Ganduje imana a jihar Kano, mu 'yan Kwankwasiya, kuma ya ga irin yadda muka gasa masa aya a hannunsa. Kuma yanzu duk wannan abubuwan da ake wa jihar Kano muna sane, kuma muna zargin da masu yin sa. Ko masu yin nan nasa na gaya musu lokaci zai zo mu ma za mu zo daidai da su in Allah yadda. Gwamnan mu ya ci gaba da aikin da yake yi, mu kuma ya bar mu da su in Allah yadda idan lokaci yayi. Al'ummar jihar Kano ina muku fatan alkhairi, mutanen karamar hukumar Nasarawa ina muku fatan alkhairi. Gwamnan mu Allah ya tsare shi, madugun mu Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso Allah ya ba shugaban ƙasa. Masu cewar zaɓen Kwankwaso asarar ƙuri'a ce, to yanzu gashi suna auna riba ai. Kullun ƙirga riba suke yi, saboda kowa a wannan lokaci ai ba za mu zaɓi Kwankwaso ba, zaɓen Kwankwaso asarar ƙuri'a ce. To ka zaɓi wanda ba Kwankwaso ba, yanzu gashi nan kana ƙirga riba. Assalamu alaikum.